Cikin abin da nake so mu sani shine, mun san akwai tarihin magabata wasu da aka yi su guda uku nan da suka fita, sun dawo daga inda suka je da daddare, suna dawowa suka shiga wata kogo za su yi bacci. Muna ganewa? Za su shiga kogon, sai dutse ya faɗo ya rufe kogon. Dutsen da ba za su iya fitar da shi su uku ba, dutsen da in ba ikon Allah ba, babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan kogon. Dutsen da suke gani cewa yau rana ce ta baje koli na tsoron Allah, rana ce ta tawassali, rana ne ta neman wani abu na kusanci da Ubangiji, su ga ikon Allah wannan kogon. A wannan lokacin sai ɗaya suka ba wa kansu shawara, to rana ne fa banda Allah ba wanda ya sai fitar da mu a nan. Sai ɗayan ya ce, shi da ya fara, ya ce na farko, ya ce yana da wata 'yar uwa, cousin, kamar cousin ɗinsa kenan, yana da ita, ya daɗe yana mata son zina, ya daɗe yana mata soyayya ya yi zina, ya yi lalata da ita, ya gwada ya rawa bai samu ba. Wata rana sai aka samu matsala. Muna ganewa? Da aka samu matsala, abin da aka samu matsalan shine ta zo an yi fari, abinci babu, ta rasa da shi kuma Allah ya hore masa. Sai ta zo, sai ya ba ta wasu kuɗi, dinari ne na ji ko 120 ya ba ta. Da ya zo sai ya mata condition, ya mata iyaka akan zai ba ta amma sai ya yi zina da ita. Ta duba gabas da kudu, yamma da arewa, babu yanda za ta yi, babu yanda za ta yi, dole kawai sai ta yi. Sai ta ce to shikenan. Sai ya zo ya samu galaba a kanta akan position ɗin da zai iya komai da ita, komai zai iya yi a wannan position ɗin da yake, babu kowa daga Allah sai su. Sai ta ɗaga ido ta kalle shi, ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wallahi wannan tsoron Allah da ta faɗa, sai ya tuna waye Allah, waye girman Allah, waye ya isa da shi, waye ba shi wannan kuɗin, Allah ne. Sai ya sauka, sai kogo ya fudu. Sauran bin kuma dama shi wanda mun ga wannan yayi amfani da zinan da bai ba, shine dama muhallin shahid ko? To sauran kuma wancan yayi akan iyayensa, ke da ke cin amanan iyayenki. Wancan sai ya zauna, shi ya saba kullum idan zai zo dama sai ya nema musu abinci, bai yadda wani ya ci kuɗinsa farko ba ko ya ci abincin da zai kawo, sai iyayensa su. Ku da ba kwa son taimakawa iyaye, kina ganin faɗuwa ne kina budurwa ki taimakawa mahaifiyarki, kina mata rashin kunya, kina ganin bata isa ba, babanki bai isa ba, kina ganin saurayi ne a waje zai hura miki kunce ya je ya lalata da ke, shine ya isa da ke. Wannan magidanci ne da yaya, ya tafi ya je ya kawo musu madara, yana zuwa yayi latti, kafin ya zo ya samu sun yi bacci, ya zauna madara na hannunsa, bai sha ba, bai ba wa iyalansa sun sha ba, bai kuma tada su ba, saboda daraja da kima da martaba na iyaye. Baya son yayi abin da zai bata musu rai. Yana riƙe da madara a hannu, yana riƙe da shi kawai har aka yi assalatu, aka kira sallan asuba. Yaro ɗaya ya zo, sai ya zo garin bugewa ya buga kafan su maman, sai suka tashi, sai da ya ba su suka sha da asuban nan, bai rintsa ba ya tafi tukunna. Ya roƙi Allah, in ya yi wannan saboda Allah ne, Allah ya buɗe kogo, kogon na ta buɗe, wancan wanda ya tawassali da zinan nan ya buɗe, wannan ma ya ɗan buɗe. Shi wannan kuma mai alƙawari, wasu sun zo sun masa aiki, ya biya kuɗin ƙodago tas, sai wani mutum bai zo ya karɓa nashi ba. A kuɗin ƙodagon nan ya yi amfani da shi, me ya yi? Ku saurara. Ya yi amfani da wannan kuɗin ya siya masa bayi, ya siya masa dawakai, ya siya masa raƙuma, ya siya masa tumaki, ya tara masa kuɗi sosai, arziki. Ana zaune bayan lokaci mai tsayi sai ya dawo ya ce, ban san ko ka gane ni ba, ni ne wane wanda na maka aiki baka biya ni. Sai ya ce ga kuɗin ka can, wayancan duk ka tattara ka tafi, duka naka ne. Duk ka tattara suka tafi, duk naka ne. Ya ce duka nawa? Ya ce duka. Bai ce ya bashi kuɗin menene, ya bashi ladan wannan ciyar wanda ya musu ba. Rigewan bai ce komai bai ce tafi. Ya ce ya rabbal izzati, idan na yi saboda Allah ne, ya Allah ina roƙonka abu da kogo ya buɗe. Dukkansu sun yi ayyuka na alkhairi, dukkansu sun yi ayyuka na alkhairi, shine suka samu suka fita gogo. Haka ne? To ki sani, haƙurin da za ki yi da al'aurarki, dauriyan da za ki yi, Allah ya san ya sanya miki wani jarabawa a rayuwa, wanda akwai ranar da al'auranki zai yi magana a gaban Ubangiji. Akwai ranar jin kunya yana zuwa wallahi. Kar ki ɗauka ki rufe ke ba kya jin kunya. Ranar da Allah zai tsaye da ke, al'auranki na magana yana jera mazaje da kika yi lalata da su. Ba kya jin kunyan wannan rana?
Ba kya jin kunyar ranar da babu wanda ya zai tsiratar da ke a gaban Ubangiji? Ba kya jin kunyar wannan ranar? Ba kya jin kunyar ranar tonan silili, mutane, mala'iku, aljanu a gabansu, dukkan taron ilahirin duniya ana zaune, taron mala'iku ana dukkan, ba za ki ji kunya ba? Wallahi masifa ce a zina. Yau yaranmu sun gama lalacewa. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, menene zaki ci riba wannan? Me zaki ci riba?